نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 6 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo da 30 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya. Kamar yadda aka musaba a duk ranar Laraba, muna gabatar da wannan karatu cikin littafin Fafirru ila Allah, wallafar al-Sheikh Abu Dharr al-Qalamuni hafizahullahu ta'ala. Za mu tashi shafi na 73, inda yake cewa thaniyan ko malam ya mana babi na biyu game da magana kan duniya. Qala Allah ta'ala: wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa gaba ɗaya, la tamuddanna aynaika, kada ka mika idanka, kada ka sa ido zuwa ila ma matta'na bihi, zuwa ga abin da muka ji yadda daɗi da shi, abin da muka mai da shi jin daɗi ga azwajan minhu, wasu dangi cikin mutane, wasu nau'in mutane, wani ɓangaren mutane, abin da muka ba su na jin daɗi, kada ka sa mai ido, ka daina kallon manya-manyan gidajensu da manya-manyan rigunansu da manya-manyan motocinsu. Kada ya zama wannan shine kullum abin kallonka, domin shi wannan ɗin zaharatul hayatid duniya, kwalliya ne na rayuwar duniya. Kuma ba mun ba su ba ne saboda mun fi son su, a'a, linaftinahum fi, dan mu jarrabe su a ciki. Duk abin da aka ba mutum to jarrabawa ce, ba wai an fi son shi ba ne. Za a gane ana son shi ne idan ya ci jarrabawar ko? Sai ce wa rizqu rabbika khairun wa abqa, arzikin da ke gurin Allah mahalicinka wanda ya tanaji a lahira shi ya fi alkhairi, kuma shi ya fi daɗewa, shi ya fi wanzuwa. Me bambancin alkhairi da wanzuwa? Alkhairi kyau da nagarta, wanzuwa kuma ya daɗe. So wayan abin guda biyu sun haɗu ga arzikin lahira. Duk wani abu na lahira to ya fi na duniya kyau, kuma ya fi daɗewa. Kaga wannan yana wajabta zaɓen na lahira. Ko kai ne aka ce ga motoci guda biyu, ka zaɓi ɗaya za a baka, amma wannan ta fi kyau, komai nata ya fi kyau. Sannan kuma ana da garantin za ta shekara 20 kana morarta, kuma komai nata ya fi kyau. Wannan kuma ba ta kai waccan kyau ba, komai nata bai kai na wancan ba. Sannan kuma aka ce ko garantin shekara 2 ba za a iya baka kanta ba.
To ya kaga ba mai hankalin da zai zaɓi wannan. Shine khairun wa abqa. Wal akhiratu bal tu'thiruna al hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ma'ana na lahiran yafi kyau kuma yafi daɗewa. Zamu wannan shi yake sa a zaɓi kaya ko? Wannan yana da kyau kuma yana daɗewa. To duk abin lahira yana da kyau kuma yana daɗewa. Shi daɗewar shi ma ba ta da iyaka. Bisa ka ce kada mutum ya dinga sa ido. Wannan lallashi ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran musulmi, ba a san ka dinga kallon masu kuɗi. Yasa wasu malama suka ce in kai talaka ne to kada ka zauna da masu kuɗi in ba ya zama dole ba. Sai dai in ka san zuciyarka kamammiya ce. Amma yanzu wani in ya tafi Abuja ya ga yadda ake fantamawa, sai ga kullum yana ta tsaki, yana raina abin da Allah ya mai, yana kai mu dai zuniyar da sai dai haƙuri, mu dai kaza. Ga mutum kullum yana da takaicinsa, saboda yana zaune cikin masu kuɗi, ga manyan gidaje, ga manyan motoci, ga yana yawo suna abin da suka dama, shi kuma abin da zai ci mara kira ke samu. Don mutum bai da haƙuri sai ga yana ta baƙin ciki da damuwa da kuma raina shi halin da ke ciki. To shi aka ce kada ka yi haka. Duk abin da aka ba wasu na jin daɗi kada ka dinga kallonsa. A sha na son talaka da kau da kai. Sai ce wa arzikin Allah ya fi alkhairi. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da sallah, ka ce su yi sallah, wastabir alaiha, kuma kai haƙuri akan ita sallah. Wannan istabara asalin shi istabara ne, istabara. To duk filin da aka gina ala wazani ifta'ala, idan ya zama ya fara da sadun ko dadun ko ta'un ko za, to akan cire ta'un ta ifta'ala ta koma ta'un. Istabara ne asalin sai zama istabara. Wannan ta'un din asalin ta ta'un ne ala wazani ifta'ala. To lafazin ifta'ala kuma yana nunin abu mai wahala. Akwai sabara, akwai istabara. To istabar daga ce istabar, to abin ya fi wahala ne, shi za ka ƙarin a wazan. Saboda yanzu nan ana so kai kai sallah kuma ka sa wani ya sallah ko? Aka ce ka umarci iyalanka su yi sallah. Sun daga ce ka umarci iyalanka su yi sallah, ai kai ma kai ne da zaka fara ko? Mana kai kai sallah kuma iyalanka su yi sallah. To wannan yana da wahala, musamman kana da yara maza, kullum da asuba ka tashe su, ka taho masallaci da su, yana dan wahala ko ba ka ba? Za ga dattawa wasu suna da ƙoƙarin zuwa masallaci, amma sai ga 'ya'yansu suna can suna bacci. Za ga wanda cinya da yara 5, 7, 8 maza, duk kuma sun isa su zo masallaci, amma sai gan shi a sahun gaba yana ta lazimi, ina yaran shi? Ya tashe sun ki tashi, shi ba zai iya ba, bai san sahun gaba ya kubce mai sai ya basu. Wani yaron ka tashe shi sai ya koma. Don kana da yara da kana so ka zo masallaci a lokaci, sai ka tashi kafin kiran sallah da minti 30 kenan. Kila wani zaka samu yayi fitsarin kwanci, ko ba ka ba ne? To in ba kana da uwa mai ƙoƙari ba, kai zaka canza mai kaya, ka nemo mai kayan da zai sa. Duk wannan yana buƙatar haƙuri. Balantana kuma ya magana magariba da shaga, wannan ya kamata a ce iyaye suna ƙoƙarin cewa in dai ka zo masallaci to a ga damanka daga a haigunka duk ƴaƴanka ne. Amma mafi yawanci mu kaɗai muke zuwa masallaci, ina yaran mu? Na tabbata nan da za ce kowa zo da ɗansa, da masallacin nan kila ya kusa cika yanzu nan. Dan na san za akwai mai yaya 5, akwai mai 6, akwai mai 4, akwai mai 2 maza ko? Amma dai suna ina? Mun baro su ake, suna can suna tsalle tsalle. Sai ya kamata in za mu zo masallaci mu dinga zuwa da yaran mu. In mun yanke shawara za mu zauna mu saurari karatu, mu zauna da su. Tunda da yanzu ba makaranta. Tsakanin magariba da ishan akwai makaranta ne? To me yasa kowa bai zuwa da ɗansa? Ana so shi yaro ka dinga mai abin da ƴan kullum suke ce close marking ko? Dab da shi. Kullum kuna tare. In dai ba kana kasuwa shi yana makaranta ba, to ya zama kuna tare, ga ka gashi. Yana taimakawa sosai wajen tarbiyya. An ce Umar cikin dare haka yake tashi yana karanta wannan ayar yana cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci ƴaƴanka da sallah, ka yi haƙuri, haƙurin gaske akan haka. Sai Allah ce la nas'aluka rizqa, mu ba za mu tambaye ka arziki ba, ba za mu tambaye ka dukiya ba. Nahnu narzuquk, Domin mu za mu azurta ka. Kaga abu biyu ne, akwai ibada ita aka saka, arziki kuma Allah ce shi zai ma. Isa wannan magabaci aka ce me yasa kai kullun neman lahira kai kuke da ibada, baka da wani katabu sosai wajen neman duniya? Ce ita ibada ita Allah ya sa ni, arziki kuma ce shi zai bani ko? La nas'aluka rizqa nahnu rizq. Bayan ce kai sallah, ce ba mu tambaye ka arziki. Mana in baka samu kuɗi ba, baka yi ma Allah laifi ba. Kuma Allah bai tambaye ka me yasa kai baka yi kuɗi ba, domin mu muke azurtawa. Wal aqibatu littaqwa, kuma kyakkyawan ƙarshe yana ga takawa. Duk mai son ya samu kyakkyawan ƙarshe to ya ji tsoron Allah. Allah ya taimake mu. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yaqulu ta'ala li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir cikin littafin shi Tafsirul Qur'an al-Azim ya ce manzo Allah yana ce ga annabinsa, yana faɗi ga annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, la tanzur ila ha'ula'il mutrafin, ka daina kallon wayannan masu holewa din, wayannan masu jin daɗi, ka daina kallon su, wa ashbahihim, da wanda suke kama da su, wa nazairihim, da wanda suke sa'annin su, ire-iren su, wa ma fihi minan na'im, da abin da suke ciki na ni'ima, ka daina damuwa da su. Inna ma huwa zaharatun za'ila wa ni'matun ha'ila, domin zahara kwalliya ce za'ila mai gushewa, wa ni'matun ha'ila, ni'ima ce da za ta shiga tsakaninsu da alkhairin da ya fita in ba su yi da gaske ba. Inakhtabirahum bidhalika, mun ba su dukiya ne don mu jarraba su, jarrabawa ake musu, ko za su gode ma Allah akan ni'imar da aka musu. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, min ibadi ash-shakur, kuma kaɗan ne cikin bayina masu godewa akan ni'imar da aka ba su. Wa qala Mujahid, Mujahid yake cewa azwajan minhum ay al-aghniya, ya ce azwajan minhum yana nufin mawadata, su wani ɓangare ne cikin mutane ko? Domin ya ce azwaj, an ce azwaj shine nau'i, wasu nau'in mutane da Allah ya ba dukiya su ne mawadata. To kada ka zama kullun su kuke kallo. Faqad ataka khairan mimma atahu, lalle Allah ya baka abin almafi alkhairin fiye da abin da ya ba su. ولهذا قال ورزق ربك خير وابقى, arzikin da Allah ya ba mahalicinka to shi yafi alkhairi kuma shi yafi dawwama. Ina fata gane. Yasa bai kamata musulmi ya kalli kafiri ya ce yana sha'awar kafirin ba kawai saboda duniya. Kai ba ma kafiri ko musulmi dan uwanka, in dai kawai saboda kuɗi ne kawai kaga yana da kuɗi, kaje yana baka sha'awa baka san ya yake ba wajen ibada, to wannan bai halatta ba, bai dace. Abu ɗaya zai saka sha'awar mai kuɗi in kaga yana amfani da kuɗin wajen biya, yana wajen taimakon mutane da kuma taimakon addinin Allah. To wannan ne kawai zaka zai baka sha'awa, kai ma kai burin ina ma ni ma Allah ya bani dukiya dan yi aiki irin nasa. Amma banda wannan, an hana mutum ya dinga sha'awar mutum kawai saboda yana da kuɗi, dan baka sanya da zai kare da wannan kuɗin ba. Idan kaga baka da kuɗi, ka gode ma Allah. Wannan zabi ne na Allah ko? Duniya za ta faru ta kare, saboda rashin bayarwan shi ma yakan zama ni'ima. Shi yasa magabata sukan ce, ya ibn adam la tadri ayyu ni'matayn a'zam, baka san cikin ni'imomi guda biyu wacce tafi girma ba, ni'matuhu fima atak aw ni'matuhu fima zawa ank. Ni'imar Allah cikin abin da ya baka ko ni'imar Allah cikin abin da ya hana ka, baka san wanne yafi girma ba. Wani ma ya ce shi yana ganin ni'matuhu fima mana'ani afdal min ni'matuhu fima a'tani min ad-dunya. Ni'imar da Allah ya mun cikin abin da ya hana ni to tafi girma fiye da ni'imarsa wajen abin da ya bani, domin na ga ya ba wasu kuma sun ruɗu. Akwai wanda an ba su sun mene, sun ruɗu, sun fada cikin ruɗani. To kaga kai da ba baka sai ka gode ma Allah. So daga in Allah bai baka ba, ka kaddara haka Allah ya zaban maka, ka kaddara rashin bayanwar shine alkhairi gare ka. Kaga ba za ka koma kana sha'awar wanda aka ba, domin mafi yawancin wanda aka ba din halaka su kai, ko ba haka ba ne? Yasa malamai suna magana wanne ne yafi ka zama faqirun sabirun aw ghaniyun shakir.
Ka zama talaka mai haƙuri ko mai kuɗi mai godiya, wanne ya fi? Shi Umar yana cewa duk ɗaya ne a gurinsa. Yana cewa la ubali ala ayi halin asbahtu aw amsaitu, ya ce ban damu ba a kowane hali na wayi gari ko a kowane hali na yammaci. In kana al-ghina inna fihi lashukr, idan na wayi gari cikin wadata, to a cikin wadata akwai ibada ta godiya, sai yin ibada godiya ko. Wa in kana al-faqr inna fihi las-sabru, idan kuma na waye gari cikin talauci, to a cikin talauci akwai ibada ta haƙuri. Kowace ibada ce ko? To amma da ibadar godiya, dama sai ce asalin addini haƙuri da godiya ne. Al-imanu nisfa, nisfun shukrun wa nisfun sabr. Haka imani yake, rabin shi godiya, rabin shi haƙuri. To an fi samun godiya ta gurin masu wadata, an fi sa ran godiya ta wajen masu wadata ko an fi sa ran haƙuri ta wajen talakawa. So sukan tattauna wai wanne ya fi ne. So amma dai a taƙaice abin da suke cewa kowanne matsayi ne, amma dai an fi sa ran samun kuɓuta da tsira ga talaka fiye da mai kuɗi. Talaka ya fi kusa da samun tsira fiye da mai kuɗi. In ka tara talakawa 10 masu kuɗi 10, su za ka samu wanda ya ci jaraba, kowa jaraba aka mai ko? To za ka fi samun an fi cin jarabawa da talauci fiye da cin jarabawa da wadata. Isa sahabbai suke tsoron wadata fiye da yadda muke tsoron talauci. Su kan suna cewa fitnatu sarra ashaddu min fitnati darra. Fitinar wadata da jin daɗi ta fi tsanani da fitinar wahala. Sau da yawa da mutum za ga a cikin wahala yakan iya daurewa ya bauta ma Allah ko? A yi salloli guda 5 da shi, bai da ko sisi. A yi karatu a masallaci bai da ko sisi. A yi ta harkoki na ibada da shi, amma ya haƙura. Bai ce kai shi talauci ya mai yawa ya ma daina zuwa masallacin, ko kuma ya ce shi in ya saboda zafin nema ma bai ma da lokacin ma ko yin zikiri ko karatun Qur'ani. Sai ga talauci amma mutum yana dan samu ya ambaci Allah, dan yi karatu. Amma in aka turo mai miliyoyi sai ka neme shi ka rasa, ka kira shi shiru. Kana yana wallahi ina America ne. America akwai masallacin Juma'a ne in ba wasu guraren ba. Daga America fa sai London, sai Paris. Ya dinga yawo kenan kamar tsuntsu. Zai je gurin da ko yana son ya bauta ma Allah ba zai iya yadda ya kamata. Dan wani gurin kiran sallah ba zai ji ba. Sai lokacin sallah ma ya wuce, sai in mai ƙoƙarin gaske ne ma zai dinga timing yaushe ne lokacin sallah. In ma ba mai ƙoƙari ba ne shikenan sai ya dilmi. Banda abubuwa na barna da dinga tallata mai. Amma da bai da ko sisi kaga ya zauna lafiya. Amma na tabbas in mutum yana da kuɗi, mutane ka gan shi a Turai. In kuɗin suka yi yawa ma sai ga zaman shi a gida ma yayi wahala. Saboda haka wannan yasa in kaga baka da shi to kai haƙuri, ba mamaki Allah ne ma zaɓi. Gwara ka gama shan wahalar in ka je lahira kafin shi, ko baka ba ne ka shiga aljanna shikenan, rana ɗaya za ta mantar da kai duk wata wahala da ka sha a duniya. Shi ka ce kada ka dinga sa ido kullun kana ainihin duba abin da Allah ya ba mawadata. Wa fi sahihi anna Umar bin Khattab lamma dakhala ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-mashraba, lokacin da ya zo a Bukhari, lokacin da Umar bin Khattab ya shiga wajen manzon sallam a wannan ɗakin nashi, shine mashraba inda ya je ya zauna, allati kana qad i'tazala fiha nisa'ahu, ɗakin da manzon Allah ya nisanci matan shi, hina ala minhunna, lokacin da ya musu ila'i. Ila'i shine mutum ya rantsuwa cewa ba zai kusanci matan shi ba wani lokaci saboda laifi. Shi manzon Allah matan shi wata rana sun dan bata mai rai, ya ce to ya rantse ba shi ba su na wata ɗaya, zai nisance su je ya huta wata ɗaya. Yayi shi ma yayi yaji kenan ko? Yawa, shi namiji ma yana yaji, ya ma dai bai wuce wata 4. Manzo Allah ya koma wannan ɗakin, farahu mutawassidan muttaji'an ala rimal hasir. Sai Umar ya ga manzo Allah mutawassidan yayi fulo, muttaji'an ya kwanta, ala rimal hasir, akan tabarma ko kuma yashi wanda yake kan tabarma.
Walaysa fil baiti illa sabra min irz wahiya mu'allaka. A ɗakin nan babu komai sai wani tarin ainihin ganyayyaki, shine sabra min qirz, na ganyen da ake jema fata da shi. Wahiya shi ma duk ya riga yayi rauni, mu'allaka an rataye su. Faftadarat aina Umar bil buka, sai idanuwan Umar suka gaggawan fara kuka saboda sun ga irin karanci na dukiya da kuma yalwa da manzo Allah ke rayuwa a ciki. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma yubkika ya Umar? Sai manzo Allah ya ce ma manzo Umar, me yasa ka kuka ya Umar? Faqala ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar fi ma huma fihi, da Kisra sarkin Farisa da Kaisar sarkin Rumawa, fihi ma huma fi, suna cin abin da suke ciki na jin daɗi. A wata rake cewa ya abathani bid duniya, suna wasa da duniya yanda suke so, suna cikin yalwa da jin daɗi. Wa anta safwatullahi min khalqihi, amma kai ne zababban Allah cikin halittansa, amma kuma kana cikin wannan ainihin ƙarancin ainihin yalwa ta rayuwa ko kuma abin duniya. Har Umar ke cewa ud'u Allah an yuwassi ala ummatika ya Rasulullah. Sai Umar ke ce ma manzon Allah, ka roki Allah ya yalwata ma al'ummaka ya manzon Allah. Ga kafirai can suna holewa, suna wasa da duniya, suna zubar da kaji da kwai a cikin bola. Kai kuma manzon Allah kana nan, kai ne zaɓaɓɓen Allah, ai ya kamata ka fi kowa jin daɗi. Faqal, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, aw fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Shin shakka kake yi ne ya dan Khattab? Ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum. Wadancan mutanen an gaggauto musu da ababen daɗin su ne a duniya, fi hayatihim ad-dunya, a rayuwarsu ta duniya. So bai kamata musulmi ya dinga hada kanshi da kafiri. Yace amma tarda an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Ya Umar, baka yadda ba a ce duniya tasu ce, mu kuma lahira ta mu ce? Qala raditu ya rasulullah, na yadda. So duniya ba ta musulmi bace, ma'ana ba nan ba ne gurin da zai hole ya kura a dakan jin daɗin sa. Ba an ce musulmi bai jin daɗi a duniya ba, yana jin daɗi, amma kamar yadda ya hadisi ya zo, ita duniya kamar kurkuku ce ga mumini in ka gwada abin da ke jiran shi, ko ba haka ba ne? Saboda kada mumini ya zama yana damuwa da duniya. Wa kana sallallahu alaihi wasallam azhada an-nas fi dunya ma'a al-qudrati alaiha. Yawwa, manzo Allah ya fi kowa gudun duniya, zuhudin duniya, da tare da yana da iko akan duniya, inda yana so da ya roki Allah sai Allah ya wadata shi da dukiya mai tarin yawa. Idza hasalat lahu yunfiquha hakaza wa hakaza fi ibadillah, fi ibadillah. Idan ma duniyar ta samu to baya tara ta. Manzala baya tara kuɗi. Da an samu ganima yunfiquha sai ya kashe ta hakaza hakaza, ya mika nan ya mika nan cikin bayan Allah. Akwai sanda aka tara zinari fa, aka tara azurfa a masallacin manzon sa, himuli guda, saboda yawan kuɗin akwai wanda da aka zuba mai makasa ɗauka ne. Abbas amma manzo Allah sallallahu da aka kawo dukiyar Bahrain, ya zo ya ce ya Rasulullahi a bani, ni na cikin wanda sai da muka biya kuɗi muka fanshi kanmu a lokacin da muna bin musulunta ba aka kama mu. Kuma dama Allah ya ce qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. Sai manzo Allah ce to iba, manzo Allah ya zuba mai ce a ƙara mu, aka ƙara mai, ce kai a ƙara, aka ƙara, da ya jinjina ya kai kasa ɗauka. Ya ce ya Rasulullahi dan daura mun, tunda amman manzon Allah ne. Zalla ce ba zan daura ma ba. Ya ce to sa wani ya daura mun kai, ya ce ba zan, shi ma ba wanda ya daura ma, ka iba iya yanda zaka iya. Dole yana ji yana gani ya rage yawa kuɗi, a ce yanzu ka iba kuɗi haka kasa ɗauka. Balanta na zinari, sai da ya rage ya ɗauka da ƙyar ya sa aka faɗa ya juya. Manzala yana kallon shi har ya ƙure yana mamaki. Eh, wa innahu li hubbil khairi la shadid kin, tun akwai son alkhairi. Haka manzo Allah ya zauna sai da ya raba dukiyar nan gaba ɗaya, ya tashi ga kafa hannun shi kuma ko ɗaya ko kwandala bai ɗauka. Sallallahu alaihi wasallam. To waye zai iya wannan?
Babu. A tara ma dukiya malam, ka rabe ta tas, ka tashi ka kaɓar ko kwandala babu aljihunka, ka koma gida ka ce da Allah dan koya abinci a gidan na ce babu. To haka ummu na Aisha matarsa radiyallahu anha, ita ma bayan rasuwan manzo Allah wata rana Muawiya da mai kan turo mata da kuɗi, ya turo mata dirhami 80,000. Dirhami 80,000 miliyoyin kuɗi ne. Ita ma haka ta zo ta dinga rabu, ta dinga rabu, ta rabe kakkaf. Sai da yamma ta gama azumi ta ce a kawo mana abin buɗe baki. Aka ce wani abin buɗe baki bayan ki raba kuɗi, ko dirhami ɗaya baki ɗan bar mu ci nama ba. Ta ce ya da kun tuna min da na ɗan abin da ba ku tuna min ba, ka ji ta manta. Ka ji mutum ya rabu ya manta da kanshi har ya gama abin, ya gama azumi ana rarrume rarrumen da me za a buɗe baki. Masu mata suka ce me kun ki ɗan aje mana abin da za mu ɗan sai nama yau dai a ci daɗi a gidan nan. So haka manzo Allah yake, haka tarbiyyar da ya masahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sahabi Talha bin Ubaidillah, shi ma haka aka turo mai da dukiya mai yawa, ya kasa bacci. Matan shi tace me yasa ka kasa bacci? Yace wallahi dukiyar nan na rasa yadda zan yi. Ba wai ya rasa inda zai ɓoye ta ba ne fa, bai son ya kwana gidan shi a kowane dukiya. Zai to kai haƙuri in gari ya waye mu, sai ka aika ma wani kaza, wani kuma a bashi kaza, wani a bashi, to shikenan yanzu bari samu dama in kwanta, gari na wayewa ya raba su. Walam yudakhir li nafsihi shay'an li ghad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aje ma komai kanshi komai saboda gobe. Wa qala Qatada was-Suddi, Imam Qatada sun suka ce da aka ce zaharatad dunya yani zinatul hayatid dunya, kwalliya ta rayuwar duniya. Wa qala Qatada linaftinahum fi, da Allah ce linaftinahum fi ay linabtaliyahum, dan mujarrabe su. Wa qawluhu wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalanka da sallah kai haƙuri, ai istanqidhum min azabillah, ka tsayar da su daga azabar Allah, bi iqamis salat, da tsaye da sallah, wasbir anta ala fi'liha, kai kuma kai haƙuri wajen yin sallah din. Kama qala ta'ala ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. Wa qalu la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, ba mu tambaye ka arziki don mun za mu azurta ka. Ai idza aqamta salata, in ka tsaye da sallah, ataka rizqu min haythu la tahtasib, arzikin zai zo maka ta inda baka tsammani. Kai dai bauta ma Allah, fa'budhu wa tawakkal alayhi, ka bauta mai shi aka daura maka arziki, kuma ka nema ka dogara ga Allah. Kama kala ta'ala wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo mai mafita. Warzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda baya tsammani. ولهذا قال لا نسألك رزقا نحن نرزقك. قال الثوري لا نسألك رزقا أي لا نكلفك الطلب, بمو كلف مك دول سيكاني ما كترى. وقال ابن أبي حاتم عن ثابت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أصابه خصاصة, من ذلك كسن إذا ينوى تكامش نادى أهله يا أهله صلوا صلوا, sai ya kira iyalan gidansa ya ce ya mutan gidana a tashi ayi sallah, a tashi ayi sallah. Qala Thabit, Thabit wa kanat al anbiya'u, annabawa sun kasance idza nazala bihim amrun fazi'u ila salah, dan wani al'amari ya ainihin sauka akan su sai su zabura zuwa sallah. Wa qala Rasulullah sallam yaqulu ta'ala ya ibn adam, Allah yana cewa ya kai dan adam, tafarrag li ibadati, ka samu lokaci da kyau ka bauta mu. In kai haka amla sadraka ginan wa asuddu faqrak, zan cika ainihin zuciyarka da kirjinka da wadata, wa asuddu faqraka, talaucinka kuma zan tushe mashi. Allah taimake mu. In ka ji baka da kuɗi malam, ba kuka zaka ta yi ba, ka dage wajen bautar Allah. Ko baka kuɗi ba zaka samu sassaucin rayuwa. Ka dage wajen sallolin nan guda biyar ka yi su da kyau. Muna mafi yawancin mu bubbuga sallah muke fa. Ka yi ta da kyau da khushu'i, ka roki Allah, ka dinga azumi, ka dinga qiyamul laili, ka dinga yawan ambatan Allah, musamman istighfari da salatin annabi da tasbihi. Wallahi sai ka samu duk wani kunci sai ya yaye maka. Wannan fa ba wai kokonto ake ba, tabbas ne, sai dai mutum ya kasa kawai. Amma wallahi ka ga rayuwarka baka fama da kunci, ko baka tara kuɗi ba, to sai Allah ya sa ma albarka da zaka ga Abubuwa na dole zaka ga kafi ƙarfin su. Wayannan abubuwan suna maganin talauci. Yin sallah da kyau, yawan istighfari, yawan salatin annabi, yawan tasbihi. Manzala duk sanda ya samu kanshi kunci ko a ga mai wata magana mara daɗi sai ya ce kai tasbihi. Ashe tasbihi yana maganin damuwa. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Sai ce mene? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Mun san cewa ranka yana ɓaci, kirjinka yana kunci game da baƙaƙen maganganun da suke faɗa maka. To ya za a yi? Sai ce fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbih shine maganin kunci. Isbir ala ma yaquluna, isbir ala ma yaquluna ko sai ce mene? A ƙarshen cikin suratul Qaf shi ma ce yani wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Isbir ala ma yaquluna, kai hakurin abin da suke faɗa ma na mangaru marasa daɗi. To na yi haƙuri sai yi ce faɗo rana da kafin fitowarta. Saboda haka shine ma'anar tafarrag li ibadati, ka samu lokaci da kyau ya zama baka komai sai bauta ma Allah. Amla sadraka ghinan, zan cika kirjinka da wadata, wa asuddu faqraka, zan toshe talaucinka. Wa in lam taf'al, idan kuma baka yi haka ba, talaucin ya firgita mutum, ya zama sallah ma baya yin ta da kyau, yana sallah yana waswasi saboda talauci ko ba karatun Qur'ani, me yasa talauci? Baya tasbihi, me yasa talauci? Kaga wannan talaucin shi ya zama ya firgita shi kenan ko? To sai Allah ce malatu sudurka shugulan, to zan cika kirjinka da wahalhalu, sai ga kullun cikin wahala. Wala masudda faqraka, kuma talaucin naka ba zan tushe mashi, sai dai ta ƙara faɗi. Allah kiyaye mu. Bisa mafi yawanci shi dan yana ba mu wahala, ya sa mana tsoron talauci, kuma ya hana mu bautar Allah, ya hana mu ambatan Allah. Wai uzurin shine ai rashin wani, wai yana cewa wasu ya samu kuɗi zai dinga ibada. Allah ƙarya ne. Duk wanda bai bauta ma Allah ba yana cikin talauci, to ko ya samu kuɗi ba zai. Wani yana wai yayi seti, yana ganin ana bautar Allah, wasu suna ambatan Allah da safe da yamma, yace ai shi bari dai mu samu kuɗi ko hankali ya kwance, za a ga yadda ake ibada. Wannan yaudara kanshi yake ko? Wai yana jira sai yanda ya kuɗi, to ranar zai zo masallaci, ai lokacin ne hankalinka, account ɗinka ga kuɗi, komai ba matsala, ka sai abincin wata ɗaya, komai neat, kaga dole ka zo masallaci ga yi tasbihi, ko ba ka ba ne? Haka shaɗan yake ma wasu wasa. Saboda ka bari mutum ya dage da neman kuɗi, in ya so in ya samu kuɗin ya bauta ma Allah. So kuma sai ga kuɗin su ki taruwa, sai ga kullun talaucin ƙara faɗi yake. So mu dawo ga Allah, mu nemi fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Allah ya ce ku nemi arziki wajen Allah, ku bauta mai da kyau, ku gode mai, insha Allah za a samu arziki. Wa an Zaid bin Thabit qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man kanat ad-dunya hammahu farraqa Allahu alaihi amrahu wa ja'ala faqrahu bayna 'aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Man kanat ad-dunya hammahu, duk wanda duniya ta ita ce damuwarsa, abin da ya dame shi kawai duniya, da ita yake kwantawa, da ita yake tashi. Kun san akwai azuwa guda uku, in baka shiga aji na farko ba to a same ka aji na biyu, amma kada ka kuskura ka shiga aji na uku. Aji na ɗaya shine first class, irin ajin da sahabbai da suka shiga da manya-manyan magabata. Su suna cewa ij'al al-hamma hamman wahida, ka sanya abin da ya dame ka a duniyar nan abu ɗaya ne kawai dame ka, duk sauran abubuwan ba damuwa ba ne a gurinka, shine lahira ce kawai ta dame ka. In aka kai tagumi to al'amarin lahira, an ga kai tsaki to lahira ce, in ma kai dariya lahira kake ganin zaka samu, damuwarka ɗaya lahira. To haka sahabbai suka rayu, wasu daga cikin su, mafi yawancin su, haka magabata suke ma juna wasiya cewa ij'alul hamma hamman wahida, ka sanya abin da ya dame ka ƙwaya ɗaya ne. Duk wani rikicin duniya bai da baka kwana da shi, baka tashi da shi. Abin da zai bata ma rai Ka kwana kana tunanin shi shine lahira, ya zan in hau sirati, ya zan a bani littafi a hannun dama, ya za a shiga aljanna. Kullun abin da ke damu kake, ya zai Allah ya gafarta mu. Amma al'amarin duniya kai ba ita bace a gaban ka, ko da kana neman duniya amma ba ta damun ka. To kaga wannan duk wanda ya zama damuwar shi ɗaya ne, za ga rayuwar shi kuma takan yi sauƙi. Don ko shakka babu, in aka ce wannan damuwar shi guda ɗaya ce, to mai neman duniya kuma damuwar shi guda ce ba iyaka ko? To da mai damuwa ɗaya da mai damuwa ba iyaka, wa zai samu hutu? Mai damuwa ɗaya. To wannan aji na farko kenan, ya zama abin da ya dame ka shine lahira. Su magabata ko sata kan mutum, ai ba imani na aka sace ba, sai me shi kenan, ko baka ba ne? Duk asarar da mutum yayi, in dai ba ta shafi addinin shi ba, sai ɗauka ba komai ba ne. Lahira imani na yana nan, ina nan kan addinin musulunci, kan tauhidi, kan sunna, to shikenan, duk wannan ba matsala ba. So idan ba za ka iya shiga wannan ajin ba, sai ka shiga aji na biyu, shine zama abin da yafi damun ka shine lahira. Ka damu da duniya amma ba ita bace akbaru hammi, ko ba muna addu'a ba, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, kada ka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman abin da ya dame mu. A'a, mun damu da duniya, mun damu da kaza, amma mafi kololuwar abin da yafi damun mu shine lahira. To shi ma wannan babu laifi, an gane ko? So amma abin da ba a so shine aji na uku, ya zama abin da ya dame ka shine duniya kawai. Duk abin da kake yi to duniya ce a gaban ka, saboda duniya kake yi, saboda ita kake bari. In haka kana dariya ka samu duniya ne, in kana bakin ciki ka rasa duniya ne. Za ka yi faɗa da kai saboda duniya, in an shirya da kai saboda duniya, in za ka so saboda duniya, in za ka ƙi saboda duniya, komai naka duniya. Allah kiyaye mu. To shine man kanat duniya hammahu kenan ko? Duniya ce hamminsa, abin da ya dame shi kawai duniya. To duk wanda ya zama haka, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa al'amarinsa. Wa ja'ala faqrahu baina ainihi, zai sanya talaucinsa a idansa, ma'ana ba zai taɓa samun wadata ba, duk abin da ya samu ba zai gamsu ba. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, kuma abin ba abin da zai zo a jihunsa ko gidansa na duniya sai abin da aka rubuta. Duk wani kunaficin mutum to a duniya kuma ba zai same ta ba sai abin da aka rubuta. Amma man kanat al-akhiratu niyyatuhu ko kuma hammahu a wata wayar, wanda ya zama duniya ita ta dame shi, ita ce niyyarsa, abin da ya dame shi ita ce lahira ba duniya ba, afwan. To shi kuma jama'a Allahu jumi'a lahu amruhu, jumi'a lahu amruhu ko jama'a Allahu lahu amruhu, sai Allah ya tattaro mai al'amarinsa, sai ga al'amarinsa zassauki, komai nashi cikin sauƙi yake shi, al'amarin shi kamar zai sha wala sai ga bai sha ba. Duk wani abu nashi da ya taso, kana cin gefe kana hange kamar ka ce ma ga yadda zai kare wannan rigimar, ai sai ta gama da shi, sai ga kuma ya fita lafiya. Jama'a Allahu lahu amrahu, sai ga al'amarin shi Allah ya tattaro mai, baya wahala, duk abin da zai sai ga komai cikin sauƙi. Wajala ghinahu fi qalbihi, kuma sai Allah ya sa mai wadatar sa a cikin zuciyarsa, sai ya samu wadata ta zuci, sai gaga bai tara dukiya ba amma kuma yana da wadata. Wa atatuhu ad-dunya wa hiya raghimatun, sai ga duniya ta zo masa ko ta ki ko ta so. Daman mutane biyu ne, akwai masu neman duniya, akwai wanda duniya take nema. In kana neman duniya to kana cikin wahala, ka bari duniya ta neme ka. An gane ko? Duniya ta neme ka. Ita duniya kullum ta fi girmama wanda ya wulaƙanta ta, amma wanda ya girmama ta kuma ta wulaƙanta shi, haka take. Wa qawluhu wal aqibatu littaqwa, da Allah ce wal aqibatu littaqwa, ƙarshen kyakkyawa yana ga taqwa, ai wa husnul aqiba, kyakkyawan ƙarshe fi duniya, a nan duniya, wal akhirah da lahira, wa hiya aljanna, shine aljanna, liman ittaqa, tana nan ga wanda ya ji tsoron Allah. Salisan yaqulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udha, inda duniya a gurin Allah kwatankwacinta ya kai kimar janaha ba'udha, fiffiken sauro, ma saka kafiran minha sharbata ma, to da Allah ba zai shayar da kafiri ko da shan ruwa ɗaya ba, ko da kofi ɗaya na ruwa, inda ta kai kimar fiffiken sauro. To amma abu da sa ga an bar kafirai suna kwasanta yadda suke so, ba ta da kima ne.
To sun ba ta kima, kowa ma ya nema kawai, hakkare ma duk sai a bashi duniya. Bisa ka ce in kana so ga duniya ba ta da kima, ka ga suwaye suka fi ka samun duniya, sai ga Yahudu da Nasara sun fi ka samun duniya ko? To sai kai ta kanka, inda tana da kima da Allah bai ba su ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace face jin daɗi ne na rudi. Ja fi mukhtasar Minhaj al-Qasidin ma mukhtasaru, ya zo cikin littafin Mukhtasar Minhaj al-Qasidin, yana cikin manyan littattafai wanda insha Allah wata rana za mu karanta shi, ko a nan ko a wani gurin, duk da mun sauke shi a wasu guraren. Yana da littafi ne mai girma. To gashi nan malam ya tsakuro mana a taƙaice daga wancan littafin al-ayatul warida fil Qur'an al-Aziz bi aibid dunya. Kaga ayoyin da suka zo a Qur'ani mabuwayi wajen aibanta duniya da kushe ta, wa tazhidi fiha, da kuma sa mutane gurinta, wa darbul amsali laha, da buga misali da duniya cewa ba komai bace, a buga misali dan hankalin kai kama, kathira suna da yawa. Mafi yawancin ayoyi da suka zo duniya zargin da suke, ka kauli ta'ala, kamar faɗin Allah zuyya ta'ala, zuyyina lin-nasi, an ƙawata wa mutane hubbu shahawat, son ababe na sha'awa a nan duniya ko minan nisa, kamar mata, mutane suna son mata, su ma duniya ce, wal banin, da kuma son 'ya'ya, wal qanatir, da dukiya al muqantara mai tarin yawa. Dan adam yana son dukiya mai yawa, ba kaɗan ba ko, min az-zahabi, kaman zinari, wal fidda, da azurfa, wal khailil musawwama, da manya manyan dawakai wanda aka ma alamomi saboda girman su, yanzu ka ce manya manyan motoci, wal an'am, da dabbobi, gidajen gona kenan, kaga wani gidan gonan shi gari guda, wal harth, da kuma hatsi ko kuma kayan gona, dukkan wannan an ƙawata wa mutum san shi. Sai Allah ce to duk wannan dangin abin da aka lissafo, zalika mata'ul hayatid dunya, wancan fa da ake magana wani dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab, amma a gurin Allah akwai kyakkyawan makoma fiye da abin da aka ambata. Sai Allah ce qul a'unabbiukum bi khairin min zalikum, ka ce musu bana ba ku labarin abin da yafi wa'annan abubuwan gaba ɗaya alkhairi ba. Sai Allah ce aljanna tafi duk wannan abin da aka ambata. Wa qawluhu wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace, rayuwa ce ta rudi. Mutum ba zai gane yana cikin rudi ba sai in ya mutuwa ta zo masa, ko kuma mutuwan ma bata zo ba, ko tsufa, tun zai gane cewa da cikin rudi yake. Wa qawluhu inna ma mathalu hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama, da fadan Allah ita misalin rayuwar duniya kaman wani ruwa ne da muka sauko da shi daga sama. Ƙarshe yake cewa fakhtalata bihi nabatul ard, sai tsiro na ƙasa ya ainihin gaure da ruwan cikin abin da mutane suke ci da dabbobi, hatta idza akhadhat al-ard zukhrufaha wa zayyanat, sai lokacin da ƙawa ƙasa ta ɗauki ƙawa ta yi kyau, har ma 'yan duniya suna ganin cewa lalle sun samu iko akan ƙasa ɗin. Allah ce sai al'amarinmu ya zo mata ko da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, sai mun sanya ta kaman girbabbiya, kaman an yi noma an girbe, kwaka ta zo wani ta bushe, ka allam tagna bil ams, kaman ba ita bace jiya, gwanin ban sha'awa. To haka duniya take. Allah ba zai rusa duniya ba sai ta yi kwalliya, ta yi kyau. Ka lura da duniyar da kyau, kullun ƙara kyau take, ko ba ka ba ne? Kullun kowane gari, duk lalacewan gwamnoni, za ga ruwan su ƙara kyau suke. Yanzu za ka koma ka kalli Najeriya shekara 40 da ta wuce da jihar Kaduna, haka take yanzu? Ta ƙara kyau. Ka lura da kyau, duk inda aka rusa gida, nan tashi ginawa za a yi ginan wanda ya fi shi kyau ne ko? Ba yanda za a rusa gida a zo kuma a yi wanda bai kai wanda aka rusa. Inda ya rusa gida, to insha Allah za ga an yi wanda an tsantsara wanda ya fi shi kyau. To shine wa zayyanat, kullun duniya ƙara kyau take, ƙara titina ake. To sai ta yi kyan gasken gaske har mutane suna ganin cewa duniyar nan fa to me ma ba mu yi ba, mun riga mun mallaki duniyar, muna da ikon mu sarrafa iska, mu sarrafa tauraron ɗan adam, mu sarrafa kaza. To a lokacin shi kuma wanda zai ce to zan ruguza ta, muka kuma wanda zai hana. Ataha amruna laylan aw nahara. Allah ce wa'lamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zina. Ku sani dai rayuwar duniya la'ibun wasa ne irin na yara, wa lahwun da wasa na manya da yara gaba ɗaya wanda yake ɗauke hankali, wasan da ake yi don a ewa kewa, wa zinatun da kuma kwalliya.
Wa qawluhu in kullu dhalika lamma mata'ul hayatid dunya, duk abin da aka ambata ba komai ba ne face jin daɗi ne rayuwar duniya. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin, lahira kuma tana nan an tanajinta, tana can wajen Allah, an tanajinta lil muttaqin, an tanajinta ga masu tsoron Allah. Allah samu na ciki. Wa qawluhu fa'arid amman tawalla an dhikrina, kauda kai game da wanda ya kauda kai daga ambatona, ya kauda kai daga ambatan Allah, ya juya baya, to kai ma kauda kai. Walam yurid illa alhayata ad-dunya, ba abin da yake so sai rayuwar duniya. Duk da ba abin da ya sa gaba sai duniya, to karbu da shi kawai, domin wannan bai jin wa'azi. Zalika mablaghuhum min al-ilm, wannan shine mafi kololuwar su wajen ilimi. Wa amma al-ahadith fa fi sahihaini, amma hadisai ya zo a sahihaini min riwayati al-Miswar bin Shaddad qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce mad dunya fil akhirah, duniya fa ba komai bace in an kwatanta ta da lahira. In zai yi a kwatanta to illa ka mithli ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yammi falyanzur bima tarji. Inda kana so ka gwada duniya da lahira, tazar da ke tsakanin su, to hanyar da zaka yi ka dan kwatanta dan mai hankali ya dan fahimta, so dai kamar ma yaj'alu ahadukum usbu'ahu fil yam, kamar yadda ɗayan ku zai sanya yatsansa a cikin teku. Ka je tekun na Lagos wanda ya tashi tun daga Najeriya ya tafi ƙasa kaza, ya je ƙasa kaza, ya kusa kewaye duniya ko? To wannan tekun sai ka tsoma yatsanka a ciki, falyanzur bima yarji, sai ka tsamo hannun, sai ka kalla me ya ibo maka. To abin da ya ibo din shine duniya, sauran shine lahira. Kaga tazarar ba karama bace ko? Ka san dai teku dai ko aboti ka sa yatsa ka gwada abin da ka ibo da abin da ya saura, ko a kofi ka sa yatsa mai kai, balantana teku. Kaga abin kisa duk wanda ya sai da duniya saboda lahira, duk wanda ya sai da lahira saboda duniya ba ƙaramin asara ne. Duk wani abin da in duniya na gaba da ka ce yau an baka ita gaba ɗayanta taka ce, amma fa baka da rabo a lahira, wallahi mutum ya yi asara. Balantana yanzu abin da ake faɗa a kan shi, duniya gaba ɗaya ce, dan wani abu ne dan tsakurkuri a duniya ko a kan shi ake faɗa, amma ga mutum ya yi asarar lahira saboda duniya. Allah ya kiyaye mu. Wa fi hadisin akhar, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. A wani hadisin manzo Allah ce duniyar nan kurkuku ce ta mumini. Ba na nufin wai mumini dan wahala ba ne, a'a, duk daɗin da yake ji in ya je lahira zai gane cewa ashe duniya wahala ce. Isa ba wanda yake mutuwa in dai mumini ne kuma ya ce yana sha'awar ya dawo duniya, wallahi babu. Isa ibn ya rasu ya huta, aka ce ko ya mutu ya huta ko? Domin da ya shiga kabari, ai da ran shi ma ya fita, kai da ma mala'iku sun zo zai gane cewa wahala ta kare kenan. Isa in mutum ya je lahira ya dace, Allah samu dace, aka tallata mai ba za ka koma duniya ba, kuma da gaske ake ce a in je in yi mi wahalar, ai muna nan sai sun zo, ko ba ka ba ne? Aka ce wanda kawai zai burin dawowa la duniya shine wanda ya mutu wajen yaƙi ya shahada, shine kawai zai ce eh shi yana son ya dawo duniya, amma fa ba dan ya zo ya rayu ba, sai dai dan ya dawo ya yaƙi a kashe shi, ya ƙara dawowa ya yaƙi a kashe shi. Ba wai zuwa zai in ya zo ko gidan shi ba zai je bai ce bari ga ya na baku, a shi zai dawo ne daga kawai daga kabarin sa ya tafi bagen fama ko, saboda irin girmamawa da ya gani an mai wajen mutuwarsa. Amma ba haka ba wanda zai je lahira ya tunanin wai dawo duniya, wallahi duniyar nan wahala ce, wahala ce, wahala ce kawai. To shine wannan a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Allah kiyaye mu. Shi kuma aljanna duniya aljanna shi ce. Duk talaucin da kafiri ke ciki, to in kuma ya mutu to gwara duniya. Allah kiyaye mu. Su bar mu tsaya abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta. Na'am. Duniya tana neman mutum idan ya zama shi baya neman ta, ya zama lahira kawai yake nema, to ita kuma ita neme shi. Eh, sai ka ta samu ku. Ai sabon manzo Allah haka su suka yi, lahira suka fara nema ko, sai duniya ta biyo su. Ai akwai mutanen da in dai aka gane ma ba san duniya. Bari baka misali, a Sheikh Abubakar Gumi Allah ya ji kansa, kaga ai ya saki duniya ko, amma duniya yana gidan shi take biyo shi. Duk wanda yake ya zauna da shi ya san shi duniya shi take biyowa.
Kai kana can kana haƙilo a kasuwa baka samun kusisi, shi ne nan za a dinga kawo kuɗin yana rabawa.
Na Saudiya dole bai so.
To kaga duniya irin su duniya take bi. To amma da ya fita neman ta, to ba ta biyo shi ba.
Masu kiyaye da shugaban kasa.
Eh, ka gani ko? Allah sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين، الحمد لله رب.